Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya. Masu saurare, ku gyara zama domin jin halin da ake ciki a ci gaba da yaƙi da yake wakana tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila. Yayin da za ku ji cewa ƙasar Iran ta kai wani babban hari kan matatar man fetirin nan ta ƙasar Isra'ila, yayin da su ma Isra'ilan suka kawo mata hari kan matatar man fetirinta, inda Iran ɗin ta mayar da martani. Haka zalika za ku ji cewa ƙasar Iran ta kama dakarun sojojin ƙasar Amurka wanda take turowa da su cikin ƙasar Iran ɗin domin yaƙi. Inda a yanzu wannan al'amari da yake wakana, kama sojojin, Ali Larijani ya fito ya yi magana, wato yayin da yake magana a kafar yada labarai dangane da gargaɗi ga iyayen sojojin ƙasar Amerika su daina bari Amurka na turo masu 'ya'yansu, domin kuwa za su ci gaba da kashe su tare kuma da kama su. Wannan yaƙi dai na ci gaba da aukuwa yayin da waɗannan ƙasashe suka haɗa ƙarfinsu domin don kwafar da ƙasar Iran su kai ta ƙasa, amma har yanzu tsawon kwanaki sun gagara kai ta ƙasa. Ƙasar da Donald Trump da kuma Netanyahu suke ganin a cikin wuni ɗaya za su iya rusa ta. To gashi wunin har yanzu bai zo ba, kwanaki suka ɗauka har yanzu sun gagara kai Iran ƙasa, kuma da yardar Ubangiji ba za su kai ta ƙasa ba, sai dai ita ta kai su ƙasa. Abin da ke ba da mamaki shine duka ƙasashen Musulunci a yanzu waɗanda ke shiru sai waɗanda ke goya wa Amurka da Isra'ila baya, amma babu masu goya wannan ƙasa ta Iran baya. Wasu ma daga cikin ƙasashen Musuluncin sun ba da sansanin sojin da ke ƙasarsu wajen kai wa Iran hari, amma abin kunya, wato wasu ƙasashen da ba na Musulmai ba ba su ba da wannan damar ba. Ga dai Alusuwa ga kuji.
Alhamdulillah jama'a, ana nan ana ta kai manya-manyan harare ɓangarori guda uku, wato Jamhuriyar Musulunci tare da ƙasar mamaya da kuma ƙasar Amerika. A ɗazu-ɗazun nan ƙasar Amerikan tare da haɗin gwiwa da ƙasar mamaya suka kai hari a babban matatan mai ta Tehran, wato ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci kenan. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki mummunan martani, inda ita ma ta kai hari ta lalata babbar matatar mai wadda take birnin Haifa da ke ƙasar mamaya, wanda ga baki ɗaya ta tashe shi a aiki. A lokacin da suka kai mata hari, a lokacin ita kuma ta ƙaddamar da hari a daidai wannan lokacin ta tashi wannan babban matatan man da ke ƙasar mamaya ta Haifa kenan. Har yanzu dai ana nan ana ta kai manya-manyan hare-hare a manya-manyan ƙasashe na Middle East gabaki ɗaya. Duk da Jamhuriyar Musulunci ta fito ta ba wa annan Larabawan haƙuri akan cewa ba za ta sake kai musu hari ba, amma fa idan har suka sake bari ƙasar Amerika ta yi amfani da su ta hare ta, to fa ita ma za ta hare su. To dai a yanzu, daga daren yanzu zuwa yanzu, kusan ƙasashen nan guda biyar ko kuma guda shida, ba inda ƙasar Iran bata kai hari a cikin daren nan ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, harin yau na daban ne, suna nan suna yi, ita ma tana nan tana yi. To a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya bata sa'a, kuma Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a bata. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta ƙara samun nasara akan ƙasar Amerika, inda ta kama sojojinta da dama kuma ta jaggata da yawa daga ciki, wato ta kashe da yawa daga ciki. Wannan batun da ya fito a bakin Ali Larijani a lokacin da yake mika gargaɗi da kuma sako mai kaifi ga gwamnatin ƙasar Amerika akan cewa in dai ba ku daina turo sojojinku ba, to ku ba za mu daina kashe su ba, kuma sannan ba za mu daina kama su maida su fursunonin mu ba. Ta bakin Ali Larijani ya fito ya tabbatar da ƙasar Amerika da cewa a yanzu haka mun kai sojojin Amerika sama da 700, bayan kuma na jiya wanda ta suka fito suka ce sun kashe, shi ma aka sa kusan sama da 700 kenan, wanda idan aka haɗa su dai a yanzu daga yunkurin sojojin Amerika na ƙoƙarin mamaye babban birnin Tehran, ko kuma ce ƙasar mamaya a ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Amerika ta yi asarar sojojinta sama da 3,000, wanda kuma a kama ana tunanin sun kusan kai 500. Wato za ku ji abin kamar farki ko ba fa ƙaramin fafatawa ake ba, kuma sannan Jamhuriyar Musulunci ba ƙaramin aiki take yi ba, ita kaɗai ce amma tana aiki ya fi 10. A daidai lokacin da suke ɗauke mana hankali da harin jirage da harin missile da kai hari, suna nan fa suna ta ƙoƙarin su ga sun mamaye ƙasar mamaya gabaki ɗaya, a ƙasar Jamhuriyar Musulunci gabaki ɗaya. Idan na ce muku ƙoƙarin mamayewa, sojoji ne suka turo sama da 40,000, wanda a yanzu haka ba ta kashi ake na fitar hankali, sama da soja 40,000, banda kayayyaki na ruwa, banda sojojin da suke kan ruwa suke ta ƙoƙarin yaƙa. A yanzu dai a ɗan ƙaramin lokacin nan babu wata ƙasa da ƙasar Amerika ta turfafa da dubunnan sojoji da kayan faɗa Kamar ƙasar Iran. Ali Larijani dai ya ƙara da cewa a yanzu haka akwai fursunoninku sama da 500, kuma gawakin sojojinku mun kashe muku shi sama da 2000, inda ya fito ya tabbatar da cewa in har iyayen sojojin nan ba su hana Trump turo sojojinsu ba, to ko fa kar su yi tunanin cewa za su samu nasara a kanmu. To wallahi ba za su samu nasara, ba za su samu nasara a kanmu ba. Kuma sannan za mu dinga kama su kamar fursunoninmu ne, kuma za mu dinga kashe su ne, kuma za mu musu hukunci mai zafi. Bayan yada labara, bayan fitowar wannan labaran, a daidai lokacin da Trump shi kuma yake a ɗazu-ɗazu ne yake karɓan gawakin sojojinsa wanda aka kashe banda wanda aka kama, a daidai wannan lokacin Ali Larijani ya ƙara tura wa Trump cewa to akwai wata gawakin suna zuwa, sannan kuma akwai wasu. Ya ce wa'annan gawakin wanda muke ba da dama ne ake ɗaukan su, akwai wanda mu muke binne su, dama asali mun riga mun tona musu kabarurruka, a nan za mu binne su, sannan mu ajiye muku su a zaman tarihi. Kuma ya ce batun samun nasara akan mu, ku rubuta ku ajiye, ba za ku taɓa samu ba. Jama'a, ci gaba da addu'a fa. Daren nan sun matsa, an matsa, sun fito da dukkan ƙarfin su. Jamhuriyar Musulunci ma kuma tana ta sake canja musu tunani, inda take canja musu tunani na kai manya-manyan hare-hare da kuma manya-manyan ya lalata musu jiragen su, da kuma inda suke yunkurin cewa za su kawo mata hari. Saboda haka ci gaba da addu'a. Wallahi aikin ja ne, dole sai mun tashi da addu'a, dole ne sai mun tashi da addu'a. Dole ne al'ummar musulmi su tashi su taimaka wannan ƙasa ƙwaya ɗaya wacce ba ta da kowa sai Allah, ba ta riƙe kowa ba sai Allah. Babu wasu ƙasashen da suke taimakawa ko kuma suke taimaka mata ko su hana ko su kare. A'a, babu. Ga baki ɗaya rubdugu aka yi akan ta ita kaɗai, a cikin har da wata wadda ake ganin cewa world power ce a duniya, sun taru akan ta gabaki ɗaya suna neman kai ta ƙasa. To bata riƙe kowa ba sai Allah. Ya kamata mu tashi da addu'a domin mu kare ta, domin Allah ya kare ta kuma Allah shiga lamarinta. A ci gaba da addu'a, jama'a. Ubangiji Allah tozartar da su, ya kunyatar da su. Allah kare ba su nasara akan wannan ƙasa mai albarka. Sarki jama'a, daɗi na da gobe saurin zuwa. Masu bibiyar labaranmu sun sha gani muna magana akan wannan tsinannen Bayahuda wanda ake kiransa da Ben Gvir. Wato wannan Bayahudan dai an san da cewa ya fi Netanyahu rashin mutunci, ya fi duk wani Bayahudan duniya rashin mutunci. A lokacin da yake kashe yara ƙanana a Gaza, har an taɓa ce masa ma, me yasa kuke kashe yara da kuma jarirai da matan da suke da ciki? Sai yake cewa idan ba mu kashe su ba, idan suka girma su za su kashe mu. Shi da bakin shi ya faɗi wannan haka. Duk wani sauƙi da za a kawo 'yan Gaza lokacin da yake suke kan kai farmakin su Gaza, shi yake ƙoƙarin hanawa. Shi ne wanda lokacin da ya ce a yankewa fursunoni wanda aka kama sama da kusan mutum 100,000, wanda ƙasar mamaya ta kama sama da 100,000 ma wanda ta kama su a firsin, ya ce a yanke musu hukuncin kisa, wanda ina ganin cewa ma an yanke musu da yawa, an kashe saura a ciki. Wato duk wani abu na rashin imani dai da ƙasar mamaya take yi, ba wanda gwaran Netanyahu yana ɗan sassautawa, amma shi firinkili yake fitowa yake faɗan, yake fitowa a fili, baya tsoron kowa kuma baya tsoron maganganun mutane. To yau dai cikin ikon Allah ya fito yana kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya akan cewa dole ne a bi musu hakkinsu da irin ɓannar da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take yi musu da kuma irin kashe-kashen da take yi musu. Dole Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wani kadara da ƙasar Iran take da shi a duniya, dole ne a mallaka musu wajen rage raɗaɗin abin da ake yi musu. Saboda shi da kansu fa, shi da kanshi ya fito ya ce irin kisan da aka yi mana da asaran da aka yi da asaran dukiyoyi da aka yi mana, ba za mu bari ba. Yana kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya. A wannan lokacin fa Majalisar Ɗinkin Duniya ne suke ta magana akan su dakata, har ta kai ta kawo aka sa masa aka sa aka yanke hukuncin duk inda ya je a kama shi da shi Netanyahu. To gashi yau shi da kanshi yake faɗan cewa duk wata kadara da ƙasar Iran take da ita a duniya, ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙwace ta mallaka musu saboda irin hare-haren da take kai musu. Kuma sannan dole a ce Iran ta dakata in dai ba so ake a shafe su a doron duniya ba. Wai yau jama'a, Ben Gvir ne yake faɗan cewa idan Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi magana ba, ƙasar Iran za ta shafe su a majalisa, za ta shafe su a doron duniya. Jama'a, kar ku manta fa, ƙasar mamaya fa da kuke tunani fa, duk inda kuka ƙasashen nan fa akwai makami da kafin ya zo ƙasar Iran fa akwai Iron Dome ɗin, ko kuma ce abubuwan kariya da zai kare makamin kafin ya ƙaraso. Duka wannan ƙasashen da kuke gani suna kare ƙasar Yahudi ne fa, ba fa suna kare kansu ba ne, suna kare ƙasar Yahudi ne kar makami ɗaya ya zo ya dira.
A Jamhuriyar Musulunci, kama tun daga kan Jordan ɗin, ka zo ka shiga Iraki, ka zo ka shiga Iran da Syria ɗin, ka zo ka shiga dukkan ƙasashen nan, duk wani guda za ku ji an ce an kai hari, ba wai suna yunƙurin kare kansu ba ne, a suna yunƙurin kar a kai mata hari ne. Amma duk da wannan masifan matakan tsaron da wannan abubuwan fa, yau gashi suna cewa a yi magana a dakata, in ba haka ba za a share su a tsoron duniya, sannan kuma dole a hukunta Iran, sannan kuma dole a ƙwace kadarorinsa. A labaran da yake zuwa na mana ma, akwai wasu ƙasashe daga nan yankin Middle East wanda suna nan suna shirye-shiryen ƙwace kadarorin Iran su mallaka wa kansu. Don san ba kan za su mallaka ba, amma dai ku ci gaba da addu'a, wallahi suna iban kashi, suna iban kashi fiye da kuke tunani. Sannan kuma ana ta bugawa na daren nan ma, ana tunanin ya fi kowane dare. Wato dai suna matsantawa kuma tana matsanta musu. Duk lokacin da suka matsanta kai hari, to fa su ma za a matsanta musu. Saboda haka ci gaba da addu'a.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan rahoto kenan kan halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda kuka ji, ƙasar Isra'ila ta kai babban hari kan matatar man fetirin ƙasar nan ta wato Iran, inda ita ma Iran ta kai babban hari kan matatan man fetirin tasu yayin da ta masu barna. Haka zalika Iran ta kama dakarun sojojin ƙasar Amurkan, kamar yadda kuka ji daga bakin Ali Suwaga, ta bakin yadda wato Ali Larijani ya fito ya magana, babban jagora a ƙasar ta Iran, inda ya ce sun kashe sojojin ƙasar Amurka, sun kama da yawa a ciki. Kuma sannan ya yi gargaɗi ga iyayen sojojin ƙasar Amurka su daina bari a ringa turo 'ya'yansu, domin abin da za su fuskanta kenan mutuwa da kuma kamawa. Wannan dai yanayi da ake ciki kenan a ƙasar ta wato Iran da kuma ƙasar Amurka da Isra'ila a yaƙin da yake wakana. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun ingantattun rahotanni akan abubuwan da ke faruwa. Mun gode.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.